To fa, turka-turka ta ɓalle tsakanin manya-manyan jigajigan malaman Izala, yayin da shehin malami Sheikh Mansur Sokoto da kuma shehin malami Sheikh Bala Lau da kuma Yahaya Jingir ɗin suka samu saɓanin fahimta, kowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da wanda za a zaɓa. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da yadda ta kaya. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. To mai sauraro, biyo bayan karatowar zaɓen 2023 wanda satin nan za a gudanar da shi na shugaban ƙasa, sai ga shehin malami Sheikh Yahaya Jingir, ɗaya daga cikin jigajigai kuma shugaban ƙungiyar Izala na ɓangaren Jos, ya fito ya bayyana ra'ayinsa dangane da wanda zai zaɓa, inda aka jiyo muryarsa yana faɗin cewar Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takarar da zai zaɓa, wato babu shi da wata manufa face ya yi Muslim Muslim. Sannan kuma ya kira da Sarkin Musulmi kan cewar ya kamata ya yi kira ga al'umma kan a zaɓi Muslim Muslim. To bayan ɓullar wannan bidiyo nasa, sai aka yi ta kace na ce, kowa yana tofa albarkacin bakinsa, wasu na zaginsa, wasu kuma suna ganin baikensa, wasu kuma suna yabansa domin ya nuna ɗan takararsu. To a ɓangare guda, shehin malami Sheikh Bala Lau, shi ma in ba za ku manta ba shugaba ne kuma jagora na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shi ma ya fayyace ra'ayinsa, inda ya ayyana cewar ƙungiyar Izala ba ƙungiyar siyasa ba ce, ƙungiyar addinin Musulunci ce. Fitaccen malamin addinin Islamin a Najeriya kuma shugaban ƙungiyar Izalar Kaduna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya bayyana wa duniya cewa ƙungiyar Izala ba ƙungiyar addinin ba ƙungiyar siyasa ba ce, ƙungiya ce ta addinin Musulunci, inda ya bayyana cewa ba za su bayyana cewa ga zaɓinsu ba, kowa nasu ne, don haka kowa ya je ya zaɓi cancanta mai addini da taimakon 'yan ƙasa. Sheikh Abdullahi Bala Lau ɗin ya bayyana haka ne a shafinsa mai alamar shuɗi cikin wani matsakaicin faifan bidiyo, inda ya yi wa bidiyon laƙabi da "Muhimmin Saƙo". To fa, mai sauraro, ka ji ra'ayin shi Abdullahi Bala Lau ɗin, inda ya karkata kan cewar ba za su ayyana wa kowa wanda za su zaɓa ba, kowa ya je ya zaɓi cancanta. To mu tafi ga Profesa Shehin Malami Sheikh Mansur Sokoto, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala da ke garin Sokoto, inda shi ma ya fito ya shaida wa duniya ra'ayinsa. Inda Profesan ya ce ba malamai ne ke tsayar da ɗan siyasa ba, 'yan siyasa ne ke tsayar da ɗan siyasa kuma ɗan takara. Fitaccen malamin addinin Islaman, wato Sheikh Mansur Sokoto na Najeriya, ya bayyana matsayar malamai a zaɓen 2023 mai zuwa, inda ya ce ba haƙƙinsu ba ne cewa ga wanda za a zaɓa, amma haƙƙinsu ne idan ƙasa ta ɗauki hanyar lalacewa su fito su ce ga wanda za a zaɓa, kamar yadda ya faru a lokacin mulkin Jonathan 2015 kenan. A cewar Mansur ɗin Sokoton, shehin malamin ya gabatar da cewa yanzu dabara ta rage wa mai shiga rijiya, da ya sanya idanu ya duba da bakin da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi. Cewar Sheikh ɗin ya bayyana cewa da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi. Sheikh ɗin ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Africa TV, inda ya shaida wa Africa TV wannan kalamai da muka kawo muku. To mai sauraro, ƙarshen rahoton kenan. A namu ɓangaren kuma mu sai dai mu ce Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugaba na gari. Allah Ubangiji ya kawo mana wanda zai zama sauƙi da rangwame a tattare da mu a cikin wannan hali na ni'yasin da muke ciki. Sannan kuma za mu roƙi Allah Ubangiji Ta'ala ya sa a yi zaɓen lafiya a gama lafiya. Mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan mabambantan ra'ayi da kuma bayanai da muka kawo muku na manyan malamai na cikin ƙungiyar Izala. Sai mun ji ka. Bisalam, a huta lafiya.